Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 5 ko wani abu makamancin haka, 15 kai ko wani abu makamancin haka, ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. A wannan majalisi na sati-sati da ake gabatar da faɗakarwa ga iyaye mata, yau za mu tattauna ne, saboda azumin ya zo ƙarshe, akan alamu na karɓar azumin watan Ramadan. Allah ya farlanta mana azumin watan Ramadana, kuma mun fara yin azumin nan tun daga ƙwaya ɗaya, yau ga mu muna yin na 26. Lallai ya kamata, kamar yadda magabata suke faɗa, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, a ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi. To ya kamata mu ringa yi wa kanmu hisabi, muna lura da cewa aikin da muke yi Allah yana karɓa ko kuma Allah baya karɓa, don mu ƙoƙari mu gane me matsalar mu gyara. Ba sai mun je lahira ba mu tarar da aikinmu ya zama kasarabin, kamar kawalwalniya ko kuma ƙura a bar sheƙewa. Idan muka koma ƙur'ani, za mu tarar Allah yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani kutiba alaikumus siyamu, kutiba ay furida, an farlanta muku azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kamar yadda aka farlanta shi akan al'ummatan da suka gabace ku. Me manufar farlanta muku azumin? Allah ya ce la'allakum tattaqun, saboda ku samu taqwa, wanda taqwa ita ce take kai mutum aljanna. Don ku Allah subhanahu wata'ala ya faɗa dangane da aljanna, ya ce uiddat lil muttaqina, ita aljanna an tanade ta ne saboda masu tsoron Allah subhanahu wata'ala. Allah Maɗaukakin sarki soyayyarsa tana ga wa'anda suke tsoronsa ne. Allah Maɗaukakin sarki taimakonsa yana ga waɗanda suke a wato ainihin tsoronsa ne. Duk alkhairin da za ka iya tunawa, to wannan alkhairi yana tattare da tsoron Allah. Shi yasa ya kasance hikima da dalili wanda yake ƙarara wanda yasa Allah ya farlanta azumi ga bayi baki ɗayansu shine tsoron Allah, la'allakum tattaqun. Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wanda ya wato ainihin rayu ya kai wannan wata na Ramadana, to ya azumci wannan wata na Ramadana. Me manufar? Shine abin da yake cikin waccan aya, la'allakum tattaqun. Idan kuka yi hakan, sai ya zama kun ji wato kun samu wato ainihin tsoron Allah, wanda wannan tsoron Allah shine kaɗai matserar bayi daga wuta ranar alkiyama, kuma ya shigar da su aljanna. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki a gurare daban-daban ya ringa mana wasici a cikin ƙur'aninsa na lalle mu ji tsoronsa. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullah. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoronsa, wala tamutunna, kada ku sake mutuwa ta riske ku, illa wa antum muslimun, face kuna musulmi. Me Allah yake nufi da kada ku sake mutuwa ta riske ku face kuna masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala? Bi ma'ana, a kowane lokaci ka zama kana mai cikakken miƙa wuya ga Allah, kuma kana mai yi wa Allah ɗa'a subhanahu wa ta'ala, don baka sani ba, wataƙila a wannan lahazar, a wannan ƙiftawar idan, a wannan sakan ɗin, a lokacin ne Allah zai karɓi rayuwarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma abin da ya koyar da mu shine abin da Allah yake lura da shi shine da me ka cika. Duk aikinka na alkhairi da kake yi, idan ka cika akan aikin banza, to kowa ana tashin sa ne akan abin da ya mutu akai. To da aka ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, ana gaya ma kar ka yarda wani sakan ya harba kana mai yi wa Allah tawaye, kana mai fanɗare wa Allah, kana mai saɓa wa Allah, dan baka sani ba, wataƙila a wannan sakan ɗin ne mutuwa za ta riske ka. Sannan Allah a ayar ya kira wa'anda suka yi imani ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan tsoron Allah da Allah ya ce a ji tsoronsa haƙiƙanin jin tsoronsa, sai kuma ya sanya azumin watan Ramadana wannan wata hanya ce ta kai tsaye da za ta kai ka zuwa ga jin tsoron Allah, don kuwa Allah ya ce la'allakum tattaquna, an farlanta muku shine saboda ya gadar muku da tsoron Allah. Wannan tsoron Allah da muke ta magana, wanda saboda shi ne Allah ya wajabta azumin watan Ramadana, shine wasiyar Allah subhanahu wata'ala ga wannan al'umma, kuma shine wasiyar da ya yi wa Yahudu da Nasara, lallai su ji tsoronsa. Allah ya ce wa laqad wassaina allazina utul kitaba min qablikum, kuma tabbas mun yi wasici ga waɗanda muka ba wa littafi kafin ku, muka ba wa Yahudawa at-Taura, muka ba wa Kiristoci Injila, Nasara kenan, muka ba su Injila, ba wadda suka lalata suka jirkita yanzu ba, asalin wadda aka ba wa Annabi Isa, ita ma Attaurar asalin wadda aka ba wa Annabi Musa. To walaqad wasaina allazina utul kitaba, wa'anna al'ummatai da muka turo musu da manzanni da littafi, mun musu wasici min qablikum, tun kafin ku, ya ku al'ummar Annabi Muhammadu, wa iyyakum, kuma mun yi muku wasici. Me wasicin? Allah ya ce anittaqullah, ku ji tsoron Allah. Saboda haka tsoron Allah ya zama wato ainihin sababi ne na cikar ɗan adam, sababi ne na cikar mutuntakar mutum, sababi ne da yake sa ka fifici ɗan uwanka. Ga wanda yake dabara, ga wanda yake da hankali, kamar yadda wani daga cikin malamai yake cewa idan mutane suka fi ka komai, suka fi ka lafiya, suka fi ka kuɗi, suka fi ka kaza, to kai kuma kar ka sake ka yadda su fi ka tsoron Allah, ka yi ƙoƙari ka fi su tsoron Allah. Idan ka fi su tsoron Allah, to kai kuma ka fi su a wajen Allah. Allah ya ce inna akramakum inda Allah, ku sani wanda ya fi daraja da girma a gurin Allah, ifi matsayi a gurin Allah, sai Allah ya ce atqakum, wanda ya fi tsoron Allah a cikin ku. Sai ce inna Allah, ku sani tabbas shi Allah alimun, masani ne dangane da abin da kuke aikatawa, khabirun, kuma zai ba ku labari dangane da abin da kuka aikata a nan duniya ɗin. Wannan tsoron Allah wanda shi ne yake sawa Allah ya fifita wani akan wani, ya shi to yana shi ne sababin da ya sa Allah ya farlanta mana azumi. Ashe za mu iya fahimtar cewa Allah ya farlanta mana azumi ne saboda mu samu matsayi Da girma a wajensa, saboda wanda ya samu takwa lallai zai samu girma da daraja a gurin Allah. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Wannan ne ma ya sa wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zama su ne mafiya alkhairin al'umma, saboda sun fi kowanne al'umma tsoron Allah. Da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce khairun nasi ƙarni, mafi alkhairin mutane, in ji manzon Allah, ice wato ainihin musulmin da na rayu da su, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, sannan masu bin su, sannan masu bin su. Imam al-Bukhari ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ayyun nasi akram? Aka ce ya Rasulallah, wai waye yafi matsayi da karamci ne a cikin mutane baki ɗaya? Sai annabi ya ce akramuhum indallahi atqahum, mafi girma da matsayi a cikin mutane a gurin Allah shine wato ainihin wanda ya fi tsoron Allah, in ji Allah in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ƙara tabbatar mana da matsayi na taƙwa da kuma matsayin azumin watan Ramadana, da kuma cewa alama da za ta nuna an karɓi azuminka na watan Ramadana, to a ga ya ƙara maka taƙwa, a ga laifuka da ka bari. Yanzu da yawanmu mun ajiye wasu laifuka da muke yi, ba ma yi, mun haƙura da su. To wannan daina saɓan Allah, wannan taƙwa ce, tsoron Allah ne. Amma za a gane ni cewa lallai kaya haka ne don Allah idan aka ga bayan Ramadana ka ci gaba da dogewa akan yi wa Allah ɗa'a, ka ƙi ka koma wannan saɓan Allah. Akwai wa'anda da yawa a cikinmu saboda Ramadana ya zo ba sa fita sai da hijabi. Akwai wa'anda su bazar-bazar ne, ko yaushe ita ta fita can ta fita can, amma saboda Ramadana ya zo yanzu tana zama a gida. Akwai masu kaza, akwai masu shaye-shaye da sun daina, akwai masu kaza sun daina. To amma abin takaici da tashin hankali da alamar ba a karɓi Ramadanan mutum ba, ranar sallah, ranar 1 ga watan Shawwal, za a ga mutum ya dawo dumu-dumu, kai ka ce ma yana biyan bashin zunubin da bai aikata ba ne a cikin watan Ramadana. Wannan yana nuna ashe Ramadanan da kai bai haifar ma da takwa ba. Rashin haifar ma da takwa kuma yana nuna ma ashe ba a karɓi azumin naka na wato ainihin Ramadana ba. Girman takwan nan fa da azumin watan Ramadana shine ita ce manufarsa, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah, yana fatan Allah ya sa shi a cikin masu tsoronsa. Ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa, wanda shine shugaban masu tsoron Allah, amma yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da tsoron Allah. Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi bin Mas'ud daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa annabi ya kasance yana cewa in zai yi addu'a, Allahumma ya Allah inni as'aluka huda, ya Allah ina roƙonka shiriya, Allah ka shiryar da ni, wattuqa, Allah ina roƙonka tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana roƙon Allah ya azurta shi da taqwa, wal afafa da kamewa, wal ghina da wadata. Wadata, in annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi wadata, ba yana nufin Allah ka tara mun kuɗi da manyan gidaje ba, ba yana nufin Allah ka tara mun manyan riguna da kaza ba, ba haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Annabi ya faɗa mana a wani hadisin ya ce alghina ghinan nafs, wadata ita ce wadatar zuci. Wannan shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake wato ainihin a roƙa.
Akwai wasu daga cikin 'yan uwa da na gani in suna ƙoƙarin kare kansu na duniyanci da suke rayuwa a ciki, rayuwa irin ta 'yan duniya wadda babu zuhudu da wara'u a ciki, sai ka ji ƙoƙarin suna so su jawo annabi ma su yi hujja da shi. Za ka ji suna cewa wai annabi ma ɗan gaye ne, saboda su suna so su ringa saye-sayen manyan riguna, su ta shafa mai a leɓe kamar mata, ana tafa da hankici ɗan can ƙwaƙwas-ƙwaƙwas, ana goge jiki, ana kaza. To ƙarya kake yi, sai an tsaya an yi bayani me kake nufi da annabi ɗan gaye ne. Asali ma ka kalli annabi ka ce da shi ɗan gaye ne, wannan ma rashin kunya ce. Idan dai babanka ya zo wucewa muka kalle shi muka ce kai baban wane kwa ɗan gaye ne, ai za ka ga mun raina shi, mun mai da shi kamar wani sa'an. To ya za ka ce wai annabi wai ɗan gaye ne? To an ji a hakan ma sai an tsaya an yi bayani me kake nufi da ɗan gaye ne. Kana nufin mai tsafta ne, baya barin jikinsa da datti? In haka kake nufi, eh haka ne. Kana nufin ɗan duniya ne irin kuɗan son kwalliya, kullum da sababbin kaya da gogaggun kaya, baya sa kaya in ba a goge su ba, in ya sa kaya yau gobe ba zai maimaita ba don kada a ce shi talaka ne, wannan kake nufi? To ƙarya kake, ba haka annabi yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da da kaya ɗaya yake rayuwa, sallallahu alaihi wasallam. Annabi akwai lokacin da ba ma shi da kayan, Aisha ce take ba shi shawara, an kawo wa Yahudewa na kayan sawa, ka je ka ciyo bashin zani da mayafi. Aisha radiyallahu anha bayan ya rasu ta ɗauko wasu yamutsatsin kaya, ta ce wa'annan kayan su ne a jikin annabi lokacin da ya bar duniya. To kaga kenan in dai abin da ɗan gayi, in dai da ma'anar abin da kuke yi na son duniya da son saka riga da son kaza haka kake nufi, to ƙarya kake yi, annabi ba haka yake ba, sallallahu alaihi wasallam. Bal ma hadisi ya tabbata ruwayar Imamu Abu Dawud, annabi sallallahu alaihi wasallam, Imamu Abu Dawud ko Ibn Majah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albazazatu min al-iman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ganka wani lokaci ga kanan wani ɗan harbi tsaitsai ma yana cikin imani, saboda wannan ɗin yana nuna cewa lallai kai ba duniya ce a gabanka ba, ɗan zuhudu ne kai, wato ainihin kana shiryawa za ka bar duniya. Amma irin wa'annan da na zauna ne magana ke wannan maganar a kansu, akwai wa bawan Allah da aka kawo labarinsa, ɗalibin ilimi ne, ɗalibin ilimi ne, amma wai a kuɗin ɗinkuna na tafsirin azumi, wai an biyo shi bashi, an biyo shi bashi wai na naira 400,000, wai ɗinki wai na azumi, ba shi da jallabiyar da zai sa ya zo ya yi mutane tafsiri, sai ya ci bashin ɗinki na 400,000. To ba dole a ringa bin 'yan siyasa, a ringa bin masu kuɗi ana musu bambaɗanci ba, saboda su baka abin da za ka je ka biya bashin ɗinki. Wannan ba daidai ba ne ba, shirme ne da kuma rashin manufa. Idan wannan shi kuke nufi da cewa annabi ɗan gayu ne, to ƙarya kuka yi wa annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Saboda haka da a nan da ya ce da ya roƙi walghina, ya roƙi wadata, annabi yana roƙon wato ainihin wadata zuci ne, sallallahu alaihi wasallam. Shi fa wannan da zai je ya ci bashin fa na ɗinki na 400,000, in ka je kasuwar Kurmi wajen masu littafi, wataƙila ko 10,000 ba sa bin sa bashi. Kuma akwai littattafan da da yawa yana buƙata wataƙila a wajen tafsirin, ba ma wataƙila ba ne, haka ne, bai da su, kuma bai je ya nemo kuɗi ya siya ba, kuma bai ci bashin su ba, amma ya ci bashin riga, saboda riga za a nuna wa mutane ba karatu za a yi musu ba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tir da bawan kuɗi, tir da bawan riga. In aka ce mutum zai iya saɓawa Allah ko kuma zai bar abin da zai amfane shi a duniya da lahira don ya saka riga, Wannan tir da shi, ya lalace, rayuwarsa ta lalace. Allah ya sauƙi, Allah ya shirye mu. Wa'anda suke ma'abuta tsoron Allah, za ka tarar da su suna gabatar da rayuwarsu a duniya da zuciya wadda take mutma'inna, nutsatsiyar zuciya. Wanda yake tsoron Allah, za ka tarar da shi yana rayuwa ne cikin nutsuwa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce ala, ya sunansa, Allah Maɗaukakin sarki ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Me zikirullah? Zikirullah ba da iya allisanu ba ne ba, ba da iya harshe ake ambatan Allah ba. Lallai ana ambatan Allah da harshe, Qur'ani zikirin Allah ne, salati ga annabi zikirin Allah ne, faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, duk wannan zikirin Allah ne. Amma daga cikin zikirin Allah shine in na zo zan aikata wani abu, sai na tuntuɓi Allah ya yarda na aikata. In ya yarda sai na aikata, in bai yarda ba sai na fasa aikata. Wannan zikiri ne. To da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ala bi zikirillahi tatma'innul qulub, zaka iya fassarawa cewa ala, ku saurara, bi zikirillah, da yi wa Allah ɗa'a da tsoron Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Idan mutum za ka ji wani haka kawai sai ce ma shi haka kawai, ko wata tana ta gaya ma haka kawai, ita sai ta ji ranta yana ɓaci, hankalinta yana tashi, tana firgita, tana kaza. To a gaya mata ba ta tsoron Allah, tana saɓawa Allah. Amma idan da tana da tsoron Allah, tana da takwa, tana wa Allah ɗa'a, tana karatun Ƙur'ani, tana zikirai da annabi ya koyar, Allah ya tabbatar mana bi zikirillahi tatma'innul qulub, da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa da jin daɗi. Shi yasa da yawa wasu lokuta mutane gama gari ba sa fahimtar rayuwar ɗaliban ilimi da malamai, sai su ga ana rayuwa ta wahala da baƙin talauci, kuma sun san wane dai da muka sani ɗalibin ilimi ba wata tsiya ce da shi ba, wane da muka sani malami ba wata tsiya ce da shi ba, amma sai su gan shi yana rayuwarsa lafiya cikin nutsuwa, bai firgita ba, bai ruɗe ba, bai yi kaza ba. Ba wani abu ba ne ba, ambatan Allah ne subhanahu wata'ala igadarmar da tsoron Allah, igadarmar da nutsuwa a cikin zuciya. Saboda haka zai iya zama a nutse, ijira yunwa ta kashe shi in baya da abin da zai ci, karewar talauci ke. To wanda suke tsoron Allah suna rayuwa cikin nutsuwa, ƙirjinsu a yalwace, ka gansu suna kafe, ba za ka gansu suna cikin wato ainihin hauma-hauma ta wannan rayuwar ta duniya ba, saboda suna tare da taimakon Allah da agajinsa a gare su. Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa'alamu, ku sani cewa annallaha, shi fa Allah, ma'al muttaqina, yana tare da masu tsoronsa. Ina jin kai ka sani, kin sani cewa duk wanda Allah yake tare da shi kuma ba zai taɓe ba. To Allah yana tare da wa'anda suke tsoronsa subhanahu wa ta'ala. Saboda haka idan muka lura za mu gane cewa mizanin da za mu yi aiki da shi mu auna kanmu, mu auna karɓuwar ibadojinmu a cikin watan Ramadana, da azuminmu, da ƙiyamun lailinmu, da sadaƙarmu, da sada zumuncinmu, da karatun ƙur'aninmu, da salatinmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wannan za mu auna an karɓa ko ba a karɓa ba ne ba da mizani sikeli na tsoron Allah. Mu tambayi kanmu, mun samu attaqwa, mun samu tsoron Allah bayan watan Ramadana ko kuma kafin ma watan Ramadanan ya fita? Mu tambayi kanmu, idan mun samu attaqwa, to dama Allah ya ce la'allakum tattaqun, an farlanta muku azumin watan Ramadana ne don ku samu taqwa. Kenan azumin ka yayi, ana sa ran Allah ya karɓa subhanahu wa ta'ala. Amma idan ka auna ka ga malam, Ba wani abu da ya canja. Abin dai da take yi kafin Ramadana, Ramadana yana wucewa da aka a kaɗa gangar bikin sallah, sai ta ci gaba da abin rayuwarta yadda take, ta saba wa Allah ta can, ta saba wa Allah ta can. To wannan alama ce ta gaskiya ba a karɓi azuminki na watan Ramadana ba, ki nutsu. Wannan taƙwar da muke ta magana ita ce gaya ƙololuwar abin nema a cikin azumin watan Ramadana. Da ita ne ɗan adam yake samun aminci lokacin da sauran mutane suka shiga cikin firgici. Da ita ne ike samun farin ciki lokacin da sauran mutane suke cikin ƙunci. Da ita ne taƙwa ɗan adam yake samun buri da sa rai lokacin da sauran mutane suka yanke tsammani. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: ala, ku saurara, inna auliya Allahi, tabbas su waliyan Allah, masoyan Allah, wa'anda Allah ike son su, ike jibintar lamarinsu, la khawfun alaihim, babu tsoro a tattare da su, wala hum yahzanun, kuma ba sa cikin kunci. Suwaye waliyan Allah? Wa'anda Allah baya, wa'anda ba sa cikin tsoro kuma ba sa cikin kunci. Sai Allah ya ce allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani da Allah ɗin. Sai ce wa kanu yattaquna, kuma suka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Allah kenan yana nuna mana abu biyu ne yake mai da mutum waliyin Allah. Abu biyu yake mai da mutum waliyin Allah. Idan mutum ya yi imani kuma ya ji tsoron Allah, lokacin za ka zama waliyin Allah. To idan ka zama waliyin Allah kuma, Allah ya ce su waliyan Allah la khawfun alaihim, babu tsoro a tattare da su lokacin da za su bar duniya da 'ya'yansu da dukiyarsu da duk abin da za su bari bayansu, ba sa jin tsoro saboda mahaliccinsu Allah mamallakinsu wanda baya bacci, la ta'khuzuhu sinatu wala nawm, yana nan, shine alhayyul ladhi la yamutu, zai kula da zuriyarsu, zai kula da dukiyarsu bayan basa. Sannan inda in an karɓi ransa zai koma zuwa ga Allah ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wajen wanda zai je, wanda shine yake mallakar wahala da jin daɗi, masoyinsa ne, majibincin lamarinsa ne. To kuma babu yanda za a yi masoyi ya azabtar da masoyi. Saboda haka waliyin Allah lokacin da zai bar duniya baya cikin tsoro da firgici. Lokacin da mutane za su shiga kunci na azaba a ranar alkiyama, shi baya cikin wannan, saboda Allah zai ji kansa, zai yi masa rahama. Shi yasa daga cikin sashi na waliyan Allah akwai wa'anda ma Allah ƙarƙashin inuwar al'arshinsa zai sa su ranar alkiyama. Akwai wa'anda ma ba za a yi musu hisabi ba, kai tsaye Allah zai ce a kwashe su a kai su aljanna. Akwai wa'anda kuma annabi ne da kansa sallallahu alaihi wasallam zai karɓi cetonsu ya kai su aljanna. Akwai wa'anda daga cikin waliyan Allah annabi ne da kansa zai ɗebi ruwan alkausara ya ba su su sha ranar alkiyama. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk kuma me ya samun musu da wannan abu biyu da suka yi imani sai kuma suka ji tsoron Allah. To shi kuma manufar azumi shine tsoron Allah. Zaka iya cewa ma manufar azumi shine ana so ne ka zama waliyin Allah. Saboda me? Saboda ai babu wanda zai yi azumi sai wanda ya yi imani. Shi yasa ma Allah ya ce ya sunansa, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Kenan waɗanda suka yi imani su za su yi azumi. To kuma idan kai azumin, sai kuma Allah ya ce la'allakum tattaquna, za ka yi azumin ne don ka samu taqwa. Kenan ka yi imani shi isa kai azumi, kuma yanzu azumin ya gadar ma da taqwa idan ka yi shi yanda aka ce kai, ko in kin yi shi yanda aka ce ki, kuma Allah ya karɓa, to kenan yanzu kin zama waliyar Allah.
To su kuma waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, allazina amanu wa kanu yattaquna. Sai Allah ya ce lahumul bushra, suna da bushara fil hayatid dunya, tun a rayuwar duniya. Allah ya ce wa fil akhirati, in aka zo lahira ma suna da bushara, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce la tabdila li kalimatillah, Allah baya canja zance, yanda yi wannan alkawarin zai cika musu. Allah ya ce zalika huwal fawzul azim, wannan shine wato ainihin tsira mai girma, a ce ka tsinci kanka cikin waliyan Allah, ka tsinci kanka a cikin masu tsoron Allah, ka tsinci kanka a cikin 'yan aljannar da Allah ya ce uiddat lil muttaqina, an tanade ta ne dan masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ita wannan taƙawar, wanda ita ce gaya manufar yin azumin watan Ramadana, kamar yadda bayani ya gabata, sababi ne na shiga aljanna, hanya ce da take shafe zunuban bayi. Taqwa Allah, taqwa wani tanadi ne da Allah ike yi wa mutane don su kuɓuta ta hanyarta. Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaga bayinsa wa'anda suke jin tsoronsa sauran sama da sauran mutane ranar alƙiyama. Allah ya ce zuyina lillazina kafarul hayatud dunya, wa'anda suka kafirta an ƙawata musu rayuwar duniya, suna jin daɗinta, suna ganin sun samu dama. Wa yaskharu min allazina amanu, har ma ta kai suna izgilanci ga wa'anda suka yi imani. Sai Allah ya ce wallazina taqaw, su kuwa wa'anda suke tsoron Allah, fawqahum, suna sama da su, yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Allah ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba. Ita aljanna, aljannar tabbata wadda take cike da aminci na har abada, ita ɗin da abin da yake cikin aljannan na alkhairi mai girma da arziki mai yawa da jin daɗi mayalwaci da farin ciki mara yankewa, ba a tanade ta ba sai ga wa'anda suke tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kuma su ne mafiya ƙololuwar matsayi ranar alƙiyama. Allah ya ce wa sari'u ila maghfiratin, ku yi gaggawa zuwa ga wani kankarar zunubai, min rabbikum, daga Ubangijinku. Sai ce wa jannatin, da wata aljanna wanda arduha samawat, faɗin wannan aljanna faɗin sammai, wal ard, da ƙasai, uiddat lil muttaqina, wanda an tanade ta ne ga masu tsoron Allah. To fa duk wannan matsayi da girma na tsoron Allah, wai fa shine manufar azumi. Azumin da aka samu mu yi shine mu samu wannan attaqwa din. Ita kuma attaqwar ta gadar mana da waɗannan ababe ɗin wa'anda su ne taƙawar take gadarwa da masu ita, kamar yadda Allah yi mana bayani. Allah a wani waje ya ce innal muttaqina fi jannati wa nahar. Allah ya ce tabbas masu tsoron Allah suna cikin aljannatai da ƙoramu masu gudanawa, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. To duk wai me tsoron Allah ne? Idan mun ce tsoron Allah, kar wani ya zaci ana jin tsoron Allah ne inda ake jin tsoron bera, inda ake jin tsoron maciji, inda ake jin tsoron 'yan fashi da ƙwacen waya. Ba haka ake tsoron Allah ba. Laisa kamislihi shay. Shi Allah babu wani da yake kama da shi, komai nasa daban ne. Saboda haka an ce ana jin tsoron, a ji tsoron Allah, ba irin wancan tsoron da ake kura da zaki da barayi da 'yan fashi da mugwaye ba. Shi balma Allah ne kaɗai wanda in kana jin tsoronsa to gurinsa ake komawa. Shi kuma duk abin da ake jin tsoro ba Allah ba, guduwa ake daga wajensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la malja'a wa la manja minka illa ilaika.
La malja'a, babu makoma, wala manja, babu matsira, minka illa ilaika, daga gare ka ya Allah, in aka saba ma sai dai zuwa gare ka. Allah ya ce fafirru ila Allah wa anibu ila rabbikum, ku koma ga Ubangijinku. Shi Allah in an saba masa to gunsa ake tafiya. To wannan kuma yake nuna ashe tsoron Allah ba tsoro ne irin wanda muka sani ba. To me ake nufi in haka ne da attaqwa? Malamai suka ce attaqwa, tsoron Allah, ana nufin ay yaj'ala al-'abdu bainahu wa baina ghadabi rabbih wa sakhatihi wa iqabihi wiqayatan taqihi minhu. Shine ay yaj'ala al-'abdu, bawa ya sanya, bainahu wa baina ghadabi rabbih, tsakaninsa da fushin ubangijinsa da dankar ubangijinsa da azabar ubangijinsa, ya sa shinge a tsakani. Idan wannan kwamfutar ita ce fushin Allah da azabarsa, kai kuma bawa, to ka samu shinge ka gina tsakaninka da wannan fushin na Allah da azabarsa, kar ta riske ka. Menene zai ƙara fito mana da abun fili? Bari na ƙara yin misali. A zalunci, ki zalunci mijinki ko mijinki ya zalunce ki, ko ki zalunci abokiyar zamanki, ko ki zalunci matar ɗanki, ko uwar miji ta zalunci abu, ko matar ɗa ta zalunci uwar miji, duk wannan azabar Ubangiji yake jawowa. To zaluncin nan da muka ba da misalansu su ne azabar Ubangijin. To ki riƙe wata katanga tsakaninki da shi. Me katangar tsakaninki da shi? Shine ki wa Allah ɗa'a da ya ce fala tazalamu, kada ku zalunci junanku. To wannan yi wa Allah ɗa'a da kika yin zalunci sai ya katangance ciki daga azabar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi sa malamai suka ce ita wannan katanga da bawa zai gina tsakaninsa da azabar Ubangiji, ana gina ta ne da wasu bululluka guda biyu. Bulo na farko suka ce bi fi'ili ta'ati, da aikata umarnin Allah, in Allah ice iki, wal qurbati, da aikata ayyukan da za su kusantar da ke ga Allah, kamar azumin watan Ramadan din da Allah ya ce la'allakum tattaquna, wal ibadati, da ibadoji, sadaka ne, sallah ce, azumi ne, a sadar da zumunci ne, girmama iyaye ne, yi wa miji hidima ne, shi kuma mijin ya yi wa shi ma matar hidima. Duk wannan wato ainihin a ibadoji ne. Ibadatul qalbi, a cikin ibadun kuma akwai ibadu na zuciya, kamar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar san Allah fiye da kowa a cikin halittarsa, kamar girmama Allah fiye da kowa, kamar girmama iyaye. Wannan duk ibada ce na zuciya. Kamar san mala'iku, kamar san karatun ƙur'ani, kamar kyautatawa Allah zato, duk wannan ibada ce ta zuciya. Sannan akwai ibadu na harshe, kamar faɗinka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, kamar faɗinka Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kai wa annabi salati, kaman karatun Qur'ani, kaman al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kaga wani yana ba daidai ba, ka gaya masa, wani ka daina kaza, ba daidai ba ne, dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa, sai ce fa bi lisanihi. In ba zai iya canja da hannunsa ba, to ya magana da bakinsa, ya bayani cewa kaza ba daidai ba ne ba, dan a daina. Wannan ma ibada ce da kuma harshe ake yi. Akwai ibadatul jawarihi, akwai ibadoji wanda da gabbai ake yi, kamar sallah, kamar aikin hajji, kamar ka taimaka wani ya ɗauki kaya ya ɗora a kansa ko a kan dabbarsa. Wannan aiki ne na ibada da ake yi da gabbai. To wa'annan ibadoji da yi wa Allah ɗa'a shine bulo na farko da ake gina katanga Tsakanin bawa da azabar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma shine ɓari na farko na attaqwa, kai ayyuwa Allah da'a. Bulo na biyu shine bijtina bizunubi was sayyi'at, da nisantar zunubai da kuma saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. A nan wajen aka fi samun matsala, nisantar zunubai da saɓan Allah. Kuma ina gaya wa iyaye mata, shi isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya gaya wa iyaye mata wani lokaci ranar Idi, bayan ya gama wa maza wa'azi, sai ya ƙarasa wajen mata, ya musu wa'azi, ice ku yawaita sadaka, na ga ku ne yawancin 'yan wuta, ku ne mata. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata wannan? Haushinsu yake ji? Ya tsani mata ne? Balma an rawaito cewa abin da Annabi ya fi so a duniya mata da turare, ba maza aka ce ba. Da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a duk mutane wa ka fi so? Wa ya faɗa, namiji ko mace? Kai ɗaliban nan, namiji ya faɗa ko mace? Wace? Aisha. Aisha. To me yasa ya gaya musu irin abin nan ne, gyara kayanka? Kuma sun fahimci haka. Sai wata mata ta miƙe ta ce, ya Rasulallahi, lima, me yasa muka fi yawa a wuta? Saboda in ka san me dalilin zaka kiyaye. Yanzu idan aka zo aka ce ai yawancin maza ba sa iya sauƙe haƙƙin matansu na ciyarwa, da wanda yake da wayo abin da zai tambaya, me yasa? Sai a ce ma ai saboda kaza da kaza da kaza. Shi kuma sai ya ƙoƙarin ya kiyaye kai ya faɗa cikin wannan kaza ɗin, don shi ɗin ya ringa sauke haƙƙin iyalansa. To sai ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda me? Sai ya faɗa abu guda biyu. Abu na farko ice butulci. Me butulci? Wasu malamai suka ce butulcewa miji. Ita idan mace, in ji manzo Allah, ka ɗau shekaru kana kyautata mata, wani lokaci in ka fusata ta, za ta kalle ka ta ce ma ra'aitu minka khairan qattu, ta ce ni ban taɓa ganin wani alkhairi a tattare da kai ba. Wannan ne yasa za a ga mace in ka fusata ta, to za ta iya cin kwalarka ta ce ka sake ni, kuma idan ka sake ta ta fashe da kuka. Saboda me? Saboda ita lokacin da ranta ya ɓaci, to duk abin da yake na alkhairi a tattare da kai ta manta da shi. Ita wannan ɓacin ran kawai take kallo. Saboda haka a wannan lokacin sanka da take ma ta manta tana son ka, yanzu ta tsane ka. Saboda haka za ta ce ka sake ta. Idan ka sake ta kuma, in wannan ɓacin ran kuma ya yaye, to sai kuma alkhairanka su dawo mata, sanda take mama sai ya dawo mata, sai kuma ta ringa kukan da na sani. To wannan yana daga cikin abin da ya sa mata za su cika auta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ƙara cewa abu na biyu kuma taksurnan la'ana, kuna da cin mutunci da tsiwa. In wani abu ya haɗa ku da mutum, zai ga wankin babban bargo. To nakan cewa mata, mu yi wa kanmu adalci a wannan rayuwar da muke yi. Ki kalli 'yan uwanki maza, ki kalli 'yan uwanki mata. In ana wannan maganar hadisin, kakki zaci wai ke ake cewa wai ke 'yar wuta ce, ba haka ake nufi ba. Ana cewa mata ne, ke kuma ana so ki gane kar ki yarda ke ki zama kina cikinsu.
To ki kalli rayuwar da 'yan uwanki mata suke, ki kalli rayuwar da 'yan uwanku maza suke yi. Nakan ce musu, ki je kan hanya ma da takarda da biro, a ilimin da Allah ya baki na kaza saɓan Allah ne, kaza saɓan Allah ne. Maza suna zuwa su wuce, ki kalli mutum a hakan sai akwai saɓan Allah a tattare da shi, in akwai ki rubuta na samu ɗaya. Mace ta zo a hakan ta akwai saɓan Allah a tattare da ita, in akwai ki rubuta kin samu ɗaya. Kafin ki yi ni ki ga maza nawa za ki samu, mata nawa za ki samu. Ababe da yawa da Allah ya yi tsinuwa, manzon Allah ya yi tsinuwa, za ku ga mata a wannan zamanin ba su mai da shi komai ba, suna yi. Wanda ma ya gaya musu kar su yi ma shine ma abokin faɗarsu. Kuma abin da yake bani mamaki, wasu ababen sai ka ga ga sunan turmusu hadisansu turmus kaman yan ledar fiye wuta a gari, haka hadisan wannan tsinuwar akan wannan aikin yake a cikin littattafan musulunci. Misali, yanzu ka ɗauki zalunci. Na gaya wa mata, rayuwar mata kaso sama da 90 ɗinta zaman aure ne. Amma ka zo cikin zaman aure ka ga waye haka kawai yake ƙetarowa sai ya yi zalunci a zaman aure, maza ko mata. Sai ka fara tambaya, da uwar miji da uban miji, wa aka fi samu yana zuwa ya zalunci matar ɗa? Da wan miji da yar miji, wa yake zuwa yana zaluntar matar ɗan uwansa? Ƙanwar miji da ƙanin miji, wa yake zuwa yana zaluntar matar wansa? Da mata da miji, waye mai ƙetarawa yana faɗa da surukai? Ki ga miji yana faɗa da uwan matarsa da ko uban matarsa, ko kuma mace aka fi samu ki ga tana faɗa da uwar mijinta. Miji ake samu yana faɗa da uwar matarsa, ko mace tana faɗa da uwar mijinta. Ki gani a unguwa da ake zama maƙota da maƙota, za ki ga maƙocin nan shi aka fi samu ya ƙetara yana rigima, yana so ya zalunci ɗan uwansa maƙoci, ko a matar nan gidan ce za ki ga tana faɗa da matar nan gidan, wa aka fi samu? Ki zauna da kanki ki tambaya, za ki gani. Ke ko a cikin gidanku, ki kalla a gidanku uwa ɗaya uba ɗaya, da ‘'yan uwanki maza da ‘'yan uwanki mata, waye ya fi ƙoƙarin raina miki hankali, dole sai an yi rigima ya zalunce ki? ‘Yan uwanki maza ko ‘yan uwanki mata? Ba fa wai kare maza nake ba, ina nuna muku ne yanda kuke ƙoƙarin sai kun saɓa wa Allah. Ku kalli wannan kes ɗin abin ƙarin gashi. Da mu Hausawa ko ba aya ba hadisi muna ganin mu ba ɗabi'anmu ba ne wannan, ɗabi'ar arna ce. To amma yanzu da ayar da hadisin ma duk mun take. Tsinuwa fa annabi ya ringa tsinuwa. Allah ya tsine wa wadda ta ƙara gashi, Allah ya tsine wa wadda aka ƙara. Malamai suka ce yara ƙanana fa, suka ce tsinuwar za ta koma kan wa'anda suka sa aka yi mata, iyayenta ke. Amma yi ake yi ba, yi ake yi. Tabarruji, mace ta yi kwalliya ta fito da kwalliyarta tana nuna mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wa'annan matan la yajiduna rihal janna, ko ƙanshin aljanna ba za su ji ba. Ki kalla da maza da mata, yanzu kika fita hanya, kafin ki ga namijin da za ki ga ya fito da wata gaba a jikinsa wadda Allah da manzansa sun ce tsiraici ne ƙwaya ɗaya, kin ga mace 100 da ta yi haka. Bleaching, duk da dai yanzu ma su ma mazan an samu wasu lalatattu 'yan daudu, wai namiji wai da bleaching. To kai namiji fata kama bakan nan inda za ka iya ƙara mai da ita baƙi, ba haka ake so ba saboda ta ƙwari. Amma wai namiji wai yana yin bleaching. Kuma wanda yake wadda yake yin bleaching shi ma tsinanne ne a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga mata ne suka fi ko maza, za ka yi ta gani, za ka yi ta gani. Ko kasuwanci na riba, ko kasuwanci na riba, za ka tarar abin da ya sa za ka tarar maza sun fi yawa a ciki, saboda maza sun fi yin harkar kasuwanci ne.
Amma duk kasuwancin da matan suka shiga, za ga sun fi mazan yin kasuwancin riba. Su waye suka ringa zuwa kotu akan cinikin sisin gwal? Su waye? Haka mata su ta tattara kuɗi suna zuwa suna shiga cikin abubuwan da Allah baya so. To me wannan yake nufi shine ‘yan uwa mata su kiyaye. Daga cikin abin da yake tabbatar ma da tsoron Allah, nisantar saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa suka ce bijtina bizunubi was sayyi'at, da nisantar saɓon Allah da kuma munanan ayyuka. Wannan saɓon Allah ɗin kuma akwai saɓon Allah da ake yi da zuciya, akwai saɓon Allah da ake yi da harshe na maganganu, a faɗi maganganu da Allah baya su, a zagiwa ne, a yi gulmarwa ne, a haɗa faɗa. Wannan maganganu ne da Allah baya su. Akwai saɓon Allah da ake yi kuma da gaɓɓai, kamar yadda za a gani yanzu wasu mata sun mayar da kansu abin da suka zama. Sai ga mace a social media ta sa wa kanta kyamarar waya, tana ta tiƙar rawa, tana karkaɗa jikinta, guraren fitina a jikinta tana ɗorawa a social media. Dama shigar jikinta kan ba a magana, wannan tsirara take, kasiya ariya. Allah, annabi ya ce la yajidna rihal janna. Sai ga suna ɗorawa. To ko a social media, kamar yadda na gaya muku, ku kalla za ku ga bidiyoyin maza da suke ɗora da bidiyoyin mata da suke ɗorawa. Suwaye suke ɗora bidiyon da kai tsaye wannan saɓon Allah ne? Kai tsaye wannan saɓon Allah ne. Allah ya sauke. Allah Maɗaukakin sarki dai yana cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku kiyayi Ubangijinku, ku ji tsoron Allah. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Ku sani tashin hankali da musiba na ranar alkiyama abu ne mai girma. Yini ne wanda macen da cikinta bai isa haihuwa ba saboda musiba za ta tsuguna ta haife shi kuma ta tafi ta bar shi. Yini ne da matar da take shayar da ɗa za ta cire shi daga ƙirjinta ta yi jifa da shi kuma ta tafi ta bar shi. Yini ne da zai sa yaro ƙarami ya yi furfura saboda tashin hankali. Yini ne da Annabi Adamu da Nuhu, Annabi Isa da Musa duk suna cikin firgici da tashin hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah. Wa'lamu, ku sani cewa annallaha, tabbas shi fa Allah, shadidul iqabi, mai tsananin uquba ne ga wa'anda suka saba masa ranar alkiyama. Menene amfanin wannan rayuwar? Ka shekara 30, 40, 50, 60, 70, ka shekara 100 ma, in ka so ka shekara 200 ma, a ƙarshe ka mutu ka shiga wuta. Me amfanin rayuwar? Me amfaninta? Me aka yi a duniya gaba ɗaya? Me muka yi in ba wahala ba? Me muka yi? Ki tsaya tsai ki tambayi kanki, ki tsaya tsai ki yi tunani, ki tsaya tsai ki lura, za ki ga babu abin da kike a duniya sai wahala. Duk abin da kike tunanin jin daɗi ne a gare ki, ki tsaya tsai ki kalle shi, za ki ga wahala ce. Idan kuma baki fahimci wahala ba ce ba, ki yi ta yin sa tsawon sati ɗaya ki gani. In kina tunanin ki kwanta ki bacci shine hutu, ki kwanta ki ce ba za ki tashi ba, bacci za ki na awa 24 ki gani. Idan tunaninki ki zauna kawai ne shine hutu, ko ki ɗauko waya kina kallo, ko ki kunna talabijin kina kallo shine hutu, to ki zauna a gaban talabijin ɗin ki ta kallo, ki ji da kanki za ki ce kin gaji, ki tashi. A wahala muke kawai, ba komai a duniya sai wahala. Yaushe ne sa'ada, kwanciyar hankali, jin daɗi zai fara? Lokacin da ka sa ƙafarka a aljanna. A nan ne Allah ya ce babu wahala a ciki. Amma a duniya Allah ya ce dama mun halicci ɗan adam ne cikin faɗi tashi, wahalalle ne ɗan adam. To a nan duniyar da take wahala ce, kuma ka yi ta ba kai tanadin da za ka je ka shiga inda yake Nan ne ma matsira da za ka samu kwanciyar hankali ba, wannan taɓewa ta isa. Shi yasa aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai wa yafi kowa hankali? Yace wanda yafi kowa tuna mutuwa da kuma yin aiki saboda abin da zai faru bayan mutuwa, mai yin aiki don lahirarsa. Idan kika nutsu tsai kika tambayi kanki, babu wani sati ɗaya da kike yin sa lafiya tun da aka halicce ki kika zo duniya, baki taɓa yin sati ɗaya baki da matsala ba wallahi. Matsala ko ta rashin lafiya, ko ta rashin lafiyar masoyi, ko ta mutuwar masoyi, ko ɗa, ko uba, ko uwa, ko ƙani, ko wa, ko kaza, ko fargaba ta wani abu kar ya faru, ko kuma wani abu kar ya ƙare, ko ɗa ya ɓata miki rai, ko miji ya ɓata miki rai, ko maƙociya, ko iyayenki ma in kafin ki yi aure, ko kaza, haka dai ba zai yiwu kai sati ɗaya lafiya ba. Wannan yake nuna ma ashe darus sa'ada, gidan kwanciyar hankali da jin daɗi, shine aljanna. To idan mutum ya fahimci wannan, sai ya ga ashe abin da ya kamata shine ya ƙarar da duniyarsa saboda ya gyara lahirarsa. Allah muke roƙo ya shiryar da mu, Allah muke roƙo ya daidaita lamarinmu, Allah ya sanya mu cikin waɗanda zai karɓi azuminsu na watan Ramadana. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya ‘yantar da mu daga wuta, ya azurta mu da aljannarsa. Allah muke roƙo ya yafe kusakuranmu subhanahu wa ta'ala. Allah muke roƙo ya shiryar da mu, ya karɓi ayyukanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.